وادم يشهدون، بر وبحر ومن يكون بر وجن يعترفون، فلون شمر يدناها العقل من عندها، ولا قلت بحماي حسيني.
حسيني حسيني.
صوتي.
حسيني حسيني.
عزيزة قلبك وجدتك، عزيزة قلبك وجدتك، لون شمر يدناها روعها وبجدي يمكن غير يكون تحماها. تناديتك برفع الصوت يا بويه ويا بطي جلاي حسيني
حسيني
حسيني حسيني حسيني. يا بويه من قطع رأسك ومن حوالي صلب ثيابك، يا بويه من قطع رأسك ومن حوالي صلب ثيابك، يا بويه قطه كل مصاب مصاب ما جرى مصابك، يا بويه قطه كل مصاب مصاب ما جرى مصابك. عصاب عيد البلا مكبب ومن في دم كبابك، عصاب عيد البلا مكبب ومن في دم كبابك. قبل لا شوفك بهال هال يا ريت أنعمت عيناي حسيني
حسيني حسيني
حسيني حسيني. يا بويه جن سر السارة وأطشان الكفور ذبحوك، ليش بها شمس عاطي ليش بكفن ملفوك، ليش على رمحي رأسك ليش بنا دفن آفوك، ليش تسلاب حجابي صرت أتستير بمنايا حسيني
حسيني حسيني حسيني حسيني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ta'aziyya da jaji bisa wannan musiba da ta faru akan manzon Allah da iyalan gidansa fi yawmil ashir. Muna yi wa Sayyida Fatima, al-Imamu Ali alaihi salam, Sayyidina wa Maulana Qa'id Ali Khamenei, al-Imam al-Hujja ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, Maula Sayyid Zakzaki hafizahullah. Muna taya 'yan uwa musulmi muminai maza da mata ta'aziyya tare da yi wa juna jaji bisa wannan musiba da ba ta da tamka a cikin duniyar musulunci da duniyar halitta ma baki ɗaya. Domin ba don wannan musibar ba, ba don wannan tahammulin musibar da al'imamul Husaini da sahabban shi ba, to da yanzu babu duniyan halitta. Aka ce da yanzu duniya ta komo wato wani wadi na babu, tun da dama ai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine sayyidul wujud, kuma shine illatul khalqi ajma'ina. Ba dan manzon Allah ba, to da Allah ma ba zai halitta ba.
To haka nan ba dan wannan sadaukarwa ta Imamul Husaini ba, to shi Imamul Husaini shine illatul baqa'ul Islam, shine illa sabab na wanzuwan musulunci baki ɗaya. To da yake darasin da za mu karanta yau shine akan abin da ya shafi sahabbai na Imamul Husaini alaihi salam, muminai, wanda idan ka ji Allah ta'ala ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan, to yana nufin sahabban Imamul Hussein. Ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantaziru wa ma baddalu tabdila. Sahabban Imamul Hussein su kadai suka cancanci wannan kalmar ta wa ma baddalu tabdila. To da yake muna magana ne akan sahabbai, na farko wane ne sahabi? Ta'arifin sahabi, abinda ake nufi da ta'arifi shine bayanu haqiqatu shay au ibahi ma'anahu, yin bayanin haƙiƙar abu ko kuma ka faɗaɗa bayaninsa. Awwalan, da farko abin da ya fi komai muhimmanci mu fahimci shine su wane, me ake nufi da sahabi. Sahabi shine wanda ya imani da manzon Allah, ya koyi imani da wani daga cikin annabawa ko imami, kuma ya rayu da shi, ya ji daga gare shi, ya kuma karɓa daga gare shi. To waɗannan sahabban, wannan ta'arifin na sahabi to ya kasu kashi biyu. Daga cikin sahabbai akwai mu'minuna haqqa, akwai kuma fi qulubihim marad fazadahumullahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu, zuwa ƙarshen aya. Al-Imam Hussein, za mu yi tirken wannan karatun da kalmar da yake faɗa da kansa, yake cewa ban san wasu sahabbai waɗanda suka fi sahabbai na cika alƙawari ba, kuma ban san wasu sahabbai da suka fi sahabbai na alkhairi ba. Wannan kalmar da Imamul Hussein ya faɗa, kafin a zo kanta shine sai kai nazari, ka kalli sauran sahabban annabawa, sai ka ce wannan kalmar ta yi maka kama da kalmar manzon Allah da ya faɗa a Gadir, ya ce man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu. Duk wanda ya san wane ne Ali to baya buƙatar kuma ya imani na gaskiya, to bai buƙatar sai an masa haka ne sannan zai imani da manzon Allah, zai imani da Imam Ali alaihi salam a matsayin wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah madaukakin sarki ya aiko annabawa, sannan kuma annabawan nan kowanne yana da sahabbai. Sai ka ɗauko aikin waɗannan sahabban, sai ka haɗa da sahabban Imamul Husaini, sai ka fitar da natija na kalmar da Imamul Husaini ya faɗa cewa ni ban san wasu sahabbai da suka funa ba. Ta kenan, tunda imami ne ma'asumi, kuma shi imami ne, kuma wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kenan Imamul Husaini ya san dukkanin sahabban da suka gabata, ya ce kuma duk cikinsu babu wanda ya funawa. To don ka ƙara tabbatarwa, ka ƙara ta haƙiƙi, sai a baka labari. Za mu ɗauko kamar misalin guda uku saboda ƙarancin lokacin, ta yadda magana akan darasin da ya kamata mu koya akan sabon Imamul Husaini zai iya ɗaukar kwanaki a zaman Ashura, amma darasi ɗaya ne kawai za a yi shi a kuce. Allah maɗaukacin sarki, daga cikin sahabbai da aka yi akwai sahabban Annabi Ɗalut. Ɗalut, Allah ya ba mu labari a Alƙur'ani. Allah ya ce falamma fasala Ɗalutu bil junudi qala inna Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man iktarafa ghurfatan biyadihi fasharibu illa qalilan minhum. Wa'annan sahabbai ne. Idan muka ji wannan aikin nasu, sai mu ɗauko sahabban Imamul Husaini kuma sai mu ji irin nasu. Daga ƙarshe da kanka kake buƙatar ka fitar da natija a wa'annan, yaya za ka yi ka haɗa wannan da wannan, sannan kuma wanne darasi ya kamata ka ɗauka a tattare da wannan. Allah ya ba mu labari Lokacin da Annabi Ɗalutu ya fito da rundunarsa daga gari, sai Allah ya aiko mala'ika ya saukan masa da wahayi, sai ya tsayar da mutane. Ya ce, Allah maɗaukacin sarki ya jarrabe ku da ruwa, amma faman shariba minhu falaisa ala tariqati wala yusahibni fil qital. Duk wanda ya sha wannan ruwan to baya tafarki na, sannan kuma ba zai abokantake ni a yaƙi ba. Amma wa man lam yashrib minhu fa innahu ala tariqati. Wanda kuma ya sha wannan ruwan, wanda ya ƙi sha, to shine wanda yake hanyata, kuma wai sahibni fil qital, kuma shine wanda zai abokantake ni a cikin wannan yaƙin da za mu. Sai ya kawo istisna'i, ya ce illa manir arra. Shine wannan illa din a cikinta akwai wannan damirin na illa manir arra fashariba bi miqdari gurfatan bi kaffi yadihi fala shay'a alaihi. Sai wanda ya samu tsanani, ya ji ya tsananta, sai ya ɗan kamfata gwargwadon tafin hannunsa, saboda shi ma da sharaɗin tsanani, sai ya ɗan kamfaci ruwan da kwatankwacin tafin hannunsa sai ya sha. Saboda haka shi wannan babu laifi a tare da shi. Amma wannan irin hukunci, wannan irin aiki wa'annan mutanen suka yi, fasharibu, gabaki ɗayansu sai suka sha. Fasharibal juludi illa qalilan minhum. Sai rundunar gaba ɗayanta sai ta sha. Rundunar sahabban nasa gaba ɗaya sai suka sha ruwan, illa qalilan minhum, sai kaɗan ne ba su iya shan ruwa ba. Kar ka manta, a wannan nukuɗar fa kawai abin da aka ce an jarrabe su da shi shine ruwa ba za su sha ba. Ba fa cewa aka yi Allah ya jarrabe ku da gaba ɗayan ku za a kashe ku ba. Amma idan ka kalli sahabban Imamul Husaini alaihi salam lokacin da suke tafiya akan hanya, dama shi Muslim bin Aqil, Imam Husaini yana kan hanya, labari ya zo cewa Muslim ya yi shahada. Imam Husaini ya dakatar da mutane, ya ce to duk wanda bai shirya wa abin da Muslim bin Aqil ya shirya wa ba, to yana iya komawa. Saboda gabaki ɗaya duk wanda ya tafi ya bi mu, to gabaki ɗaya za a kashe mu. An fuskanta ai waɗannan zaɓaɓɓun sahabban na Imamul Husaini sun koma. Akwai wani ƙwaya ɗaya, karkace da ni yuya, akwai mutanen da suka jujjuya wayannan dama, kar ka kawo musu, kar ka kawo su kwata kwata, kar ka kawo su. Waɗannan zaɓaɓɓun ake maka magana. Dukkaninsu akwai wani guda ɗaya wanda ya koma? Bai koma ba. Sannan sahabban Imamul Husaini ba mu ji wata doka da Imamul Husaini ya ce da su, yanzu ku a wannan yaƙin da muke yi, yanzu Allah ya haramta muku ku sha ruwa ba ko? Amma sun sha? Amsar ba su sha ba, ba su sha ba, ba su sha ba. Sannan kuma gabaki ɗayansu ma tunaninsu yaya za su yi akan al'amarin Imamul Husaini alaihi salam. Idan ka ɗauki waɗannan sahabban waɗanda aka yi musu alkawarin jarrabawar mutuwa gaba ɗaya, kuma suka cinye, suka yi gaba suka wuce, da waɗanda aka jarraba su da ruwa gaba ɗayansu suka shanye, yaya za ka kwatanta su? Wace irin natijar za ka fitar ta bambancin da yake tsakaninsu? To idan duk baka gane wannan ba, Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Allah yake ba mu labari, falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Sai Allah ya ce qala kalla inna ma iya rabbi sayahdin. Fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka alhajar fanfalaqa fa kana kullu firqin ka qawdil azim wa azlafana thumma al-akharin wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in thumma aghraqna al-akharin inna fi dhalika la'aya wa ma kana aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Sahabban Annabi Musa, bayan Fir'auna ya taso su a gaba da Annabi Musa da Fir'auna, Fir'auna ya biyo Annabi Musa da ƙabilarsu ta Bani Isra'ila su 12. Duk waɗannan ƙabilun suna tare da Annabi Musa sun biyo shi. Tun ma ba sa gano su, har sai da ta kai da yanzu sun riske su, ga kuma ruwa. Har yanzu suna kallon su, su ma suna kallon su.
Wayannan kalma suka faɗa wa Annabi Musa? Sai suka ce, ya Musa, me suka ce masa? Inna lamudrakun. Sun fartsike mu ba, sun kama mu, an kama mu. Yanzu ba magana suke yi ta su juyo sai sun ƙare sannan za a taɓa wa ba. Yanzu neman taimako suke yi, Annabi Musa ma ya kawo musu mafita. Inna lamudrakun. Annabi Musa ya ce, qala kalla inna ma iya rabbi sayahdi. Allah ya yi masa wahayi, fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka alhajar. Allah ya yi wa Annabi Musa wahayi ya doki ruwan da wannan sandar. Da ya doke ta sai ƙofofi 12 adadin wannan ƙabila ta Bani Isra'ila ta rabu. Ruwan sai ya zama ya yi tudu inda ka san manya-manyan dutse, manya-manyan duwar wasu. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa menene? Fanfalaka fakana kullu firqin ka ɗaukil azim. Sai ya zama kowanne firka suka hanyar da ruwan ya zama kamar irin katuwar tsutsan nan a datsa ta ta tafi. Kowace kabila su bi su tafi su wuce. Wayannan suna kallon wannan, ba sa gano yan uwansu. Suka fare wa Annabi Musa korafi, ba ma gano yan uwanmu ma ba. Tunaninsu da ya aka yi har fa sai da Annabi Musa ya addu'a ruwan ya dan sassauta. Kaga ai idan tunda kamar dutse ne tsakanin nan da nan sama ne, kowa yana tafiya, ruwan ya daskare yana abin nan. Sai da Annabi Musa ya yi addu'a ruwan ya sassauta, ya ƙasa, ya ɗan yi ƙasa. Wayannan suna hango wayannan, eh ga muna, sun nutsu cewar ba za wayannan ba su mutu ba. Saboda haka sannan sai suka ci gaba da ficewa cikin nutsuwa. Bayan sun gama fita, shine Allah ta'ala ke cewa wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in. Sai Allah ya tseratar da Annabi Musa da waɗanda suke tare da shi gabaki ɗayansu, sun ma'agaraqan al'akarin. Sannan Allah ya duniyar da sauran suwaye su Fir'auna. Allah ce inna fi dhalika fa la'aya wa ma kana aksaruhum mu'minin. Akwai aya, duk da bayan an dulmiyar da Fir'auna din, Allah sai da yake cewa menene? Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman kalfaka aya. Ko wa inna kasiran minan nasi an ayatina menene lagafilun. Yawa daga cikin mutane akan ayoyin Allah gafalallu ne, ba sa kallon ayar Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shine annabin ƙarshe, sayyidina wa nabiyina wa maulana Rasulullahi Abul Qasim. Allah madaukakin sarki ya bashi sahabbai, amma irin waɗannan sahabban sun yi kama da sahabban al-Imam Husaini alaihi salam? Amsar dai shi ne ba su yi kama da sahabban Imam Husaini ba alaihi salam. Ta wacce fuska? Ta kowace irin fuska. Duk da cewar a cikin sahabban Imamul Hussein akwai na gado, akwai na gado kamar shahida Badar wa Uhudu. Wannan dattijan da za mu ɗan kawo a darasi na za mu kawo maganarsa, wanda zaman Ashura ba zai fitar da haƙƙin wannan bawan Allah ba idan ba abin nan ɗinsa ba, saboda a Badar da Hunaini hidima yake wa manzon Allah duk da tsufansa, amma sai gashi a filin Karbala. Akwai ɗan tsirarun waɗanda sahabban manzon Allah ne, amma yau ga su a nan. Wanne darasi za mu koya a kansu idan mun zo? Idan muka kalla cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sahabbansa sun yi kama da sahabban Imam Husaini, amsar dai shi ne ba zai baka ba. Irin waɗannan mutanen akwai wurare daban-daban wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a yi, ba a yi ba. Akwai gurin da manzon Allah ya ce a bari, ba a bari ba. Amma yanzu idan zan tambaye ka, duk irin bahasinka da karatunka da leƙe-leƙen littattafanka da bincikenka, ka gaya mini guri guda ɗaya wanda Imamul Hussein ya ce da sahabbansa yi, ba su ba, ya ce bari, ba su bari ba. Idan duk baka gane ba, sai ka kalli Uhudu.
Manzon Allah ya ce kada ku yi, kada ku sauko. An sauko ko ba a sauko ba? An sauko ko? Da aka sauko, daga cikin mugun kaba'ira, daga cikin mafi girman kaba'ira shine ka gudu a fagen yaƙi ka bar imami, ka bar annabi ma'asumi, ko ka bar imami ma'asumi. An gudu an ban manzon Allah ko ba a bar shi ba? Har sai da ta kai da la saif la fatan illawa, ba za ku faɗa halin ba, la fatan illawa wala saifan illa ma Zulfiqar. Mala'ika Jibril ne fa yazo yake faɗan wannan. To sauran fataya cikin suna ina? Na sun janye, ba wani fatan illa Ali wala saifan illa Zulfiqar. Takubba nawa aka je da su? Takubba nawa aka je da su wasassu? Me isa kuma yanzu aka ce babu wani takwafi sai na Ali? Sun tafi. To sai mu kalli sahabban Imamul Hussein. Su fa waɗannan ba a ce da su su tafi ba fa. Yanzu wazifansu shine su tsaya su ƙare, amma ba su tsaya sun ƙare ɗin ba, sai suka tafi suka bar shugaban da duk da halittar Ubangiji babu kamar sa. Allah bai halicci wani abin halitta da ya kai Annabi Muhammadu ba. Sai suka tafi suka bar shi. A daidai lokacin da aka suka gudu suka bar manzon Allah ba tare da an ce su tafi ba, su kuma sahabban Imamul Husaini me ya faru da su? Su fa cewa aka yi ɗin ku tafin, suka ce ne ba za mu tafin ba. Duk wannan abin sai an ma ƙarin bayani akan sahabban Imamul Husaini. Imamu Zainul Abidin ne ya ruwaito wannan hadisin, ya ce sai na ga mahaifina Al-Husaini alaihi salam ya tattara sahabbansa. Lokacin da na ga ya tattara sahabbansa, Imamu Zainul Abidin sai ya ce sai na matso domin na ji me zai ce da su. Ya ce duk da a lokacin da na matso ɗin ba ni da isasshiyar lafiya, ba ni da lafiya, sai na ji babana ya ƙulu li ashabi, sai na ji babana yana cewa da sahabbansa bayan ya yi yabo ga Allah, ya yi yabo ga Allah, ya gode wa Allah a bisa yanayin walwala da yanayin tsanani. Ya ce Ubangiji, ni ina gode maka a bisa yadda ka karrama mu da annabta, ka sanar da mu Alƙur'ani, ka fahimtar da mu addini, ka sanya mana ji, ka sanya mana gani, ka sanya mana zuciya wacce take fahimtar gaskiya ta bi, ka sanya mu daga cikin masu godewa. Ya ce amma ba'ad, fa inni la a'lamu ashaban awfa wala khairan min ashabi. Haka man Imamul Husaini ya faɗa. Bayan nan Imamul Husaini a gurguje ce fa jazakumullahu anni khairan, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Imamul Husaini ya ce ku saurara, ya ce ni ba na zato wannan ranar tamu ce, ba na zato, saboda haka na yi muku izini ga baki ɗayan ku ku tafi, ku ƙyale ni da wayannan mutanen, ni suke nufi ba ku ba, saboda haka duk ga baki ɗayan ku ku tafi. In ji fa Imamul Husaini. Kar ka manta lokacin da wayancan aka ce da su kar su sauko, suka sauko, wayannan kuma aka ce da su suka gudu da takubba da kayan yaƙi, sai da ya zama ba wani takwabi, kwata-kwata ba wani takwabi, ba wani takwabi. Wace irin amsar suka bi wa al-Imamul Husaini alaihi salam? Shikenan ya imam, mun yadda za mu tafi, za mu tafi. A'a, sai da Zainabul Kubra da ‘'yan uwanta da ‘'ya'yanta da ‘'ya'yan ɗan uwanta da ‘'ya'yan Abdullahi ibn Ja'far ga baki ɗayansu suka haɗe bakinsu suka ce lam na fa'al, suka ce wallahi ba za mu aikata haka ba, sannan ba za mu wanzu a bayanka ba, kada Allah i nuna mana wannan rana har abada mu tafi barka, to ba za mu ga wannan ranar ba. To haka nan Abbas bin Ali Abul Fadlul Abbasu shine fara yin magana, sannan mutane kowa ya faɗi magana irin tasa. Wannan a ɓangaren da ya shafi ɓangaren jini kenan. Shi kansa wannan tarbiyya ce da sahabban Imamul Husaini suke bamu. Idan ana haɗe da iyalan manzan Allah da sahabban Imamul Husaini, ba sa cewa komai sai iyalan gidan manzan Allah sun fara yin magana sannan suke yi, saboda su nuna wa duniya cewar ba su fa har abada ba za su shiga gaban sahabban, ba za su shiga gaban iyalan gidan manzan Allah ba. To bayan sun gama, menene ya faru? Bayan sun gama, wane ya fara yin magana? Wane ne ya fara magana? Sai Muslim bin Ausaja. Muslim bin Ausaja ya miƙe yake cewa, ya Imam, ya ce wallahi mu ba za mu barka ba. Ya ce idan mun barka, wanne uzuri za mu kai wa Allah a cikin haƙƙinka? Wanne uzuri da wanne uzuri za mu kalli Allah idan muka barka? Ya ce wallahi inda za a kashe ni, sannan a ƙone ni, sannan a sake yi min haka har so 70 marratan, har so 70, ya ce wallahi ba zan barka ba, ba za mu barka ba. Kuma fa wannan kalmar da yake faɗi da gaske yake faɗi. Muslim bin Ausaja ya ce inda za a kashe mu so 70, a ƙone ni, sannan a dawo da ni a ƙara kashe ni har so 70, ya ce wallahi ba za mu barka ba. Ya ce ba za mu barka ba. Bayan ya gama, wane ne ya sake miƙewa? Shi ne Zuhairu bin Al-Qayn rahimahullah alaihi. Ya ce, ya bana Rasulallah, ya ɗan manzan Allah, ya ce wallahi inda a ce za a kashe ni, sannan a tashe ni, sannan a kashe ni, sannan a tashe ni har so 1000. Kaga anan ma darasi ne. Lokacin da Muslim kuma kowanne ba a bisa son zuciya ya faɗi wannan ba, kowa ya faɗa ne gwargwadon imaninsa. Muslim bin Ausaja ya ce inda za a kashe shi so 70, ya ce inda za a kashe shi so 70 a da shi so 70, ba zai bar Imamu Hussein ba. Da Zuhairu bin Alƙan ya tashi sai ya ce shi inda za a kashe shi a raya a tashe shi, sannan a kashe shi a tashe shi har so 1000, shi sai ce so 1000. Ka kalli bambancin imani. Kuma wannan yana nuna maka cewa mustawan imani, kowa da mustawan imaninsa. Tunda Allah maɗaukakin sarki ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. To haka mutane su ma suke, haka muminai su ma Allah ya fifita shashinsu a bisa shashinsu. Wani baka isa ka kai imaninsa ba, sannan kuma ba ƙaramin illa ba ne ka ce dole sai ka kai imanin wanda baka kai imani ba. Sannan kuma wanda bai kai imaninka ba, kai ma kuskure ne ka ce dole sai ya kawo imaninka, tunda kai ma falala ce da Ubangiji ya baka, wadda kai ma zalika fadlullahi yutihi man yasha, Allah ne sai baka. Wannan ya ce su 70 inda za a kashe shi, wannan kuma ya ce su 1000. To mustawan imani kenan. Ya ce in dai wannan kisan zai kai, in dai ma'anar wannan kisa ɗin idan an yi mini shi zan tunkuɗe kisa a kanka ya bana Rasulallah da iyalanka, to na yadda a yi min haka so 1000. Haka ya faɗa. Wannan akwai darasi a nan gurin. Sannan sai abu na biyu da ya kamata mu kalla a cikin sahabban Imamul Hussein alaihi salam. Kowa ya san cewa duk abin da ya faru ranar 10 ga Muharram na shekara 61 nan, to dukkaninsa alƙalamin Mu'awiya ne da takardarsa. Yazid duk abin da ka gani yana karantawa ne ya aikata kawai. Babu wani abu wanda ba Mu'awiya ne ya rubuta masa shi ba, aiwatarwa yi. To daga ciki shine akwai makirci da hilata da sharri da wayo da dabara iri-iri.
Daga ciki akwai makircin bijirarwa da sahabban Imamul Husaini duniya, kamar abin da ya faru da Zuhair bin Qain. Tare da irin jarumtarsa, sai aka shirya masa plan akan abubuwa biyu da ake so a cimmawa a kansa. Na farko, aka tanadi mayaka jarumai waɗanda suke ƙwararru mutum 300 akan mutum ɗaya. Abu na biyu kuma, sai aka samu wani mai fasahar zance ya je ya hilace shi da duniya. Idan an yi nasara ta hanyar jilatarsa ta hanyar duniya, ba matsala, ya zama nama. Idan kuma aka samu matsala, to dama an tanadi mutum 300. Dole kawai Zuhairu bin Qain sai wayannan abu biyu dole sai ɗaya ya faru kawai, ko dai a janye shi da wannan duniyar da za a fara zuwa masa da ita, ko kuma wayannan mutum 300 sun kewaye shi kawai. Saboda haka jarabawa. Saboda haka shi wannan mutumin da ya zo sai ke cewa da shi, na zo maka ne, ni ba yaƙi na zo ba. A'a, ba ai ba yaƙi, ba yaƙar ka na zo in yi ba. A'a, ba yaƙar ka na zo in yi ba. Ya ce, haba, haba, kai wannan jarumi, kaga yaudara ko? Tare da wannan jarumta taka, me isa ba za ka zo mu tafi wajen ɗan Sa'ad ba ya kwararo maka dukiya? Haka kalmar da ya amfani da ita kenan, ya kwararo maka, yufidu kalmal, ya kwararo maka dukiya. Haba, ya za ka tsaya kana wannan? Yanzu malam, lokacin fa da ya je same shi, shi kaɗai ne. Daga cikin makircin Yahudu shine bibiyar mutane afrad. Idan ana so a samu mutane, sai a dinga bin su ɗaya bayan ɗaya. A nan ne ƙarshen ƙarshen imani yake aiki. A same ka kai kai kaɗai, a zo maka da talla wani abu, kuma a zo maka da duniya, kuma ka ƙi karɓa, to imaninka ka gode wa Allah. Ya ce masa, sai ce, ya kai tsinanne, ni za ka yaudara da duniya ƙararriya? Ya soke shi da takobi, ya kai masa hari. Da suka tabbatar da cewar wannan plan ɗin na farko bai ba, sai aka kewaye shi da waɗannan yaminan wa shimalan, har sai da ta kai da yayi ne, yayi shahada. Haka suke nuna wa duniya darasi wajen tsananin soyayyar juna. Sai muka ga duk wanda aka harba aka kashe, jini ya ɗauke shi, sai ɗayan ya je gurinsa, kamar shi da Habib bin Muzahir, ya ce masa, ka ya min abin da yake cikin zuciyarka, ka faɗa min abin da yake cikin zuciyarka. Ya ɗaga shi, jini yana zuba a jikinsa. Cikin raunan sauti ya ce, ina yi maka wasici, ya nuna Al-Husaini alaihi salam, ya ce, ne maka wasici da wancan, ne maka wasici da wannan. Haka sahabban Imamul Hussein alaihi salam suka nuna mana bin umarni, bin umarni na Imamul Hussein alaihi salam. Lokacin da Shimru ya zo yana yi wa Imamul Hussein wasu maganganu, har daga cikin maganganu yake gaya masa cewar ne maka bishara da wuta, bishara da wuta. A wannan lokacin ai a kusa da gurin akwai Habib bin Muzahir, akwai kuma Zuhairu bin Qain, akwai Muslim bin Ausaja, kuma suna da dukkanin damar da za su iya ritsa shi su kashe shi. Kuma suka nemi izini akan wannan cewar Imamul Husaini ya ba su dama su kashe shi, amma Imamul Husaini bai ba su dama ba. Ya ce, ni ina tsoro ko kuma ba na son na zama ni na fara musu, saboda gaba ɗaya waƙi'an tana tafiya ne akan Alƙur'ani. Alƙur'ani ne yake nuna mana, Allah maɗaukakin sarki yake cewa, fa in qatalukum faqatuluhum, sai kun yaƙe su sannan sai su yaƙe ku. Kuma sannan rashin fara yaƙar maƙiya, wannan sunna ce ta Imamu Ali alaihi salam, har sai sun fara.
Haka aka yi a Jamal, haka aka yi a Siffin. Duk Imam Ali alaihi salam bai fara ɗaga takwabi ya kai wa wani ko ya bada umarni a yi ba sai da aka fara musu. Haka aka yi a Siffin kuma haka aka yi a Jamal. Ai lokacin da ake yin Jamal, Mu'awiya da wani makusancinsa da daddare ana wannan yaƙin. Idan dare ya yi an tafi hutu, kowa ya shiga, Imamu Ali yakan shiga cikin hemarsa shi kaɗai. Shi kaɗai yake shiga cikin hemarsa. Akwai sahabinsa Malikul Ashtar, shi ne escort na Imam Ali, wanda yake yake ba wa Imam Ali, yake wa Imam Ali gadi. Imam Ali yana cikin hemar sahi kuma yana tsaye a ƙofar hemar da takwabinsa. Saboda haka sai Mu'awiya yake gayawa wannan makusancin nasa, ya ce tashi mu tafi gurin Ali a daren nan, ina so za mu je mu maganganu da shi. Sai dariya yake cewa so kake yi yau a yi mana gunduwa gunduwa kenan. Sai Mu'awiya yake gaya masa to haka ne baka san Ali ba. Ce kwata kwata ya ce baka san Ali ba, ka tashi mu tafi. Ya ce Ali ka je masa bakunta, mu mu je masa ba yaƙi ba bakunta, ya zage mu, ba Ali ne ba, Ali ne ba, in ji fa Mu'awiya. A wannan daren suka taho suka je, da suka zo sai suka rufe fuskokinsu, sai suka canja muryoyinsu. Da suka zo wajen Malikul Ashtar suka ce he kamar namiji sai ya make muryarsa kaza kaza, kaga idan an san ka ka make murya, muna so mu ga al-Imam Ali. Sai ce yana zuwa, ya je ya gaya wa Imam, ya sallama, ya ce wasu mutane ne su biyu suka ce suna so zuwa ku gana. Sai Imam Ali ya ce ne su shigo. Ya zo ya ce ku zo ku shiga. Suka zo suka shiga cikin hemar Imam Ali, wanda duk duniya baka da maƙiyin da yake wannan. Ya zo tarkonka a aljihunka. Ya kamata ka kalli wannan darasin, wanda idan dafa su shi fa wannan sahabin na Imam Ali an ce ya babu wani, duk wani abu da ka sani mai gaggawar saura to ya fi shi sauri. Fit yanzu nan sai dai kaga kai haka Malikul Ashtar yake sahabin ce. Yanzu nan zaka ga kai yayi fil, haka yake da gaggawa. Suka gama tattaunawa, sai da suka fito suka tafi. Sai Imam Ali ya ce da shi, ka san wa'annan bakin kuwa? Sai wayanda ya ce je ka raka suka dawo. Sai da ya raka su ya dawo cikin tabbas suka tafi cikin aminci. Ya dawo ce ya Imam sun tafi, na raka su. Sai ce to ka san su waye? Ya ce ban san su waye ba. Sai ya ce to da wane da wane ne. Sai ya irin abin nan ɗin nan haka, ya Imam, me isa baka gaya min na hutar da duniya daga sharrin wayannan mutanen ba? Ce a'a, ce ba haka ba ne, ai ba a farawa haka suke yi. Idan kuma ya ce kar su yi ɗin ba sai a lokacin da in ya ce su yi suke, idan ya ce su yi to an gama, idan ya ce su yi an gama, idan kuma ya ce a bari an bari. Akwai wannan darasin ba ƙarami ba a cikin al'amarin sahabban Imam Hussein alaihi salam. Ba sa farawa, sannan kuma kowannensu idan zai je ya yaƙi sai ya zo ya nemi izinin Imamul Husaini, Imamul Husaini ya ba shi izini. Shi isa kaga shi kansa yanayin izinin ana yin sa ne, ba zan ce a'ala fal a'ala ba, amma akwai wanda idan ya zo aka ya ce zai fita za a ci hana shi, har yanzu tsiminsa ake. Sai da waɗanda suke na ƙasa ƙasa gaba ɗaya suka ƙare, sai da ya rage wasu jarumai, wasu jarumai da ba zai fice mutum huɗu ba, waɗanda suke kwamandoji ne. Shi sa lokacin da aka kashe su Imamul Husaini ya nuna girgiza, ya yi abubuwan ban tausayi. Lokacin da ya je ya ɗaga wannan ya ce idan bacci kake tashi ka taimaka, ya za ka iya, ya za ka kwatanta wannan abin tausayi kai? Saboda haka ba sa yin aiki sai an ce su yi, sannan kuma ba sa bari sai an ce su bari.
Wannan duk darasi ne da ya kamata mu kalla a cikin al'amarin sahabban Imamul Husaini alaihi salam. Sannan fa in qataluukum faqatuluhum, ya kamata mu kalli jamhuriyar musulunci a halin da muke ciki a yau. Kowa ya san cewa Allah madaukakin sarki ya faɗa Alƙur'ani: wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayr turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ku yi tanadi. Allah ya ce ai tanadi. Iran suka yi tanadi. Wannan tanadin nasu sai bai sa sun yi girman kai ba, kuma bai sa su sun danne na ƙasa ba, bai sa su kuma sun yi alfahari ba. Kullum manufarsu shine difa'i, kare kai. Babu wani mutum kuma babu wata ƙasa a duniyan nan, komai rauninta, da ta isa ta ce jamhuriyar musulunci ta Iran ta cutar da ita daidai da galan ɗin man fetur ƙwaya ɗaya, tare da ƙarfin da suke da shi. Suna tafiya a cikin umarni na Allah akan cewa kada ku yaƙe su, amma fa in qataluukum faqatuluhum, idan suka yaƙe ku to sai kuma sai ku yaƙe su. Suna tafiya akan Alƙur'ani. Saboda haka lokacin da Isra'ila ta yi kuskuren kai wa jamhuriyar musulunci hari, yanzu sai jamhuriyar musulunci sai suka tafi gurin Allah cewa ya Allah, idan an mana haka me za mu? Sai suka karanta fa in qataluukum menene faqatuluhum. To tunda Allah haka ya ce, sai suka fara yaƙin da sunan ma Allah. Da suka fara yaƙin da sunan Allah, sai kuma Allah ya musu mai ɗinsa, sai ya nuna shi ne Allah. A ƙa'idar Allah, idan kana yaƙi don Allah, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zama shi ne jinka, sai ya zama shi ne ganinka. Shi yasa muka ga manzon Allah ya yi jifa, sai Allah ya ce menene? Wa ma ramaita id ramaita walakin Allah menene rama. Idan ka yi nazarin wannan ayar kuma ka kalli irin jifan da aka dinga yi da makamai daga jamhuriyar musulunci, aka ce duk makamin da aka tura shi minti 7 ne ko zuwa Isra'ila, kuma zai yi wahala ya je ya kuskure. Wane ne baya yin kuskure? Ce ne min Allah. Allah ne baya kuskure. Saboda haka jifan umarnin Allah ne, sannan kuma jifan ma jifan Allah ne. Saboda haka ba za a samu kuskure ba kawai, ba za a samu kuskure ba. To shi isa ba a yin wuce gona da iri. Duk lokacin kuma da yanayi ya zo, sai a karɓe shi da wannan yanayin, kuma sai a yi haƙuri, sai kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya kawo ɗauki. Daga ƙarshe, babban abin da ya fi kamata mu kalla shine dangane da waɗannan bayan Allah ɗin, kamar yadda na faɗa cewa idan za a yi kwanaki, akwai zamammaki da ya kamata a yi akan sahabban Imamul Husaini fiye da 10, amma dole a dunkule a yi haƙuri a rana ɗaya. In aka ce ka yi, sai an ce ka yi sannan za ka yi. Duk abin da ba a ce da kai ka yi ba, to ka bar wannan abu. ‘Yan uwa, wannan abin shi ma darasi ne wanda ya kamata mu kalle shi. Lokacin da ka fito muzahara, sai ka tuna wane ne, me ka fito yi, me ka fito yi. Ka fito isar da saƙon Al'imamul Husaini. Shikenan sai aka ci karo da jami'an tsaro. To babban abin da ya fi kamata shine ka turo wa'yancan bayan Allah, su Muslim bin Ausaja, su Zuhair bin Al. Ga dama ta samu. Kuma sai da Imamul Husaini fa ya faɗa, ya ce alhamdulillah, dama manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya ga wani kare yana lallagen jinin iyalan gidan manzon Allah. Wannan fa sun ji, Amma sun nemi su kashe wannan mutumin, ba a ba su umarni ba, kuma suka haƙura. Saboda haka lokacin da kake kan titi kana yin muzahara, da wa kake koyi? Idan ka ɗauki dutse ka jefi mutanen da ba su fara jifanka ba ko ba su fara harbinka ba, da wa kai koyi? Mun dai ji siran magabata. Kamata ya sai mu nuna musu ne a aikace mu almajiran Imamul Husaini. Sai sun zo sun diran mana, sai mai abin da ake ce masa ne difa'i. Haka ake yi. Amma in dai ba su ce maka, ko da duk bataliyar duniya suka ajiye ta a hanya, naka wazifarka idan ka taho muzahara ka wuce kawai kana rera isar da saƙon Imamul Husaini. Amma daga lokacin da ka ɗauki dutse ka ce bari in jefe ku, to yanzu ka kauce wa siratal mustaqim. Yanzu ba almajirin Imamul Husaini ba ne kai. Saboda shi almajirin Imamul Husaini baya yi sai an masa, kuma idan zai yi din ma sai an ba shi umarni ya yi, sannan sai ya yi. Saboda haka akwai darussa masu yawa, zan takaita ba malam dama ya zo ya hallale mana. A haihata min nazil, haihata min nazilla.
هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة.
Ya Muslim bin Ausaja, ya Muslim bin Ausaja, ya haihata min nazil, haihata min nazilla.
يا هيهات منا
الذل، هيهات منا الذلة. يا علي أكبر، يا علي أصغر، يا صوتي.
يا علي أكبر، يا علي أصغر، يا
هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة.
هيهات منا الذل، هيهات منا الذل.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. سلام الله عليكم مني ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلني وإياكم من الطالبين بثأره مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليهم الصلاة والسلام. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillahi, muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu ta'ala wanda ya sake raya mu, ya nuna mana wannan rana karo na biyu kenan a wannan shekara, wanda muka zauna a wannan muhalli domin yin musharaka da 'yan uwa masoya manzan Allah, masoya zuriyar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda wa'annan kwanukan akan yi zamammaki irin waɗannan domin jaje da ta'aziyya ga manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha da Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib alaihi salam da Imam Hassan alaihi salam da kuma dukkanin a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam da kuma wato waɗanda suke riko da tafarkin su, ala ra'sul amr jagoran musulmin duniya mabiya Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, Allah ya kara masa kariya da lafiya, shine al-Imamu Ali al-Khamenei, Allah Ta'ala ya tsawaita rayuwarsa, ya bashi kariya ta musamman, da kuma jagoran sanadinmu zuwa ga Allah Subhanahu Wata'ala, shine Maulanmu Said Ibrahim Zakzaki, wanda ta dalilinsa muka samu wannan haske, kuma mu ma muke koyi da wannan tafarki na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma kamar yadda aka ji a jawabin da ya gabata a yau, cewa mun zauna ne domin yin nazari akan irin darussan da za mu koya daga sahabban Imam Husaini alaihi salatu wassalam. Allah Ta'ala ya kara musu yarda, ya kuma riskar da su da sayyidu shuhada don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A babu shakka, ayar da Malam Taqi ya fara buɗe wannan karatu da ita, wallahi kamar ya duba zuciyata akan cewa ni ma ita na so in kawo daman dan yi tahlili gwargwadon iko. Shine da Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa: minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Cewa daga cikin muminai akwai waɗansu mazaje. Mazajen nan yana nufin har da mata da suka yi irin wannan wato jarumta da irin su Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha. To akwai waɗansu mutane a cikin muminai waɗanda suka gaskata wa Allah Subhanahu ta'ala abin da suke masa alƙawari. Sai Allah Ta'ala ya ba su shaida cewa a cikinsu akwai wanda suka cika alkawarinsu, kamar sahabban Imam Husaini da waɗanda suka biyo bayansu a koyi a tafarkin yadda suka ringa sallama rayuwarsu domin ba da kariya ga addinin Allah Subhanahu ta'ala da ba da kariya ga ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda shi ne ya ba da rayuwarsa domin wato wanzuwar wannan addinin na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Sai nake cewa daga cikin su akwai kuma wanda suke jiran lokaci. An fahimta? To muna fata Allah Subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin waɗanda muke jiran lokacin cika alƙawarin Allah Subhanahu wataala. An fahimta? To mun ji yanzu wannan ayar, idan ka ce Allah Subhanahu wata'ala ya saukar da ita ne ishara zuwa ga wannan aikin da sahabban Imam Hussein za su yi, to ba kai kuskure ba. Saboda me? Saboda al'adar Allah Subhanahu wata'ala ta hukunta, wato idan wani bawa ko kuma wasu bayi suka yi aiki nagari, to sai Allah Subhanahu wata'ala ya saukar da aya domin karfafar waɗanda za su biyo baya akan wannan aiki. An fahimta? Alal misali, Allah Ta'ala yana ba mu misali akan Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib alaihi salam bisa wani aiki kyakkyawa da ya yi, inda yake cewa: inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'una. A Gadir mun ji na ka fassara mana wannan ayar ko cewa Allah Ta'ala yana cewa innama adatu tafir, kadai ku sani kadai waliyukumullah, shugaban ku shine Allah, wa rasuluhu, da manzansa, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, allazina yuqimuna salata, waɗanda suke tsaye da sallah, wa yutuna zakata, suke ba da zakka, wa hum raki'una, alhali suna yin ruku. Ko ba ka ba? Ba zan ja a batun da mun riga mun san abin da ayar ta kunsa, shine wannan aikin na ba da zakka yayin da mutum yake ruku, wane ne ya yi shi? Imam Ali alaihi salam. Sai Allah Subhanahu ta'ala ya saukar da aya domin kokkofa wannan aikin kyakkyawa na Imam Ali alaihi salatu wasalam. An fahimta? To kaga wannan sai ya hukunta cewa Allah Subhanahu ta'ala bisa ka'idarsa da kuma al'adarsa yakan saukar da aya domin ishara zuwa ga wani kyakkyawan aiki da wa'ansu bayi ko wani bawan Allah zai yi. To sai zama wannan ayar ita ma idan kai ishara zuwa ga cewa Allah Ta'ala yana nuni ne zuwa ga wannan kyawawan ayyukan da wato sahabban Imam Hussein da suka yi a filin Karbala, to ba kai kuskure ba, ba kuma kai ƙarya ba. Saboda me? Saboda mun ji a wannan karatun, wanda duk da kuncin lokaci da kuma rashin yalwar lokacin, kamar da malata yake cewa idan da za a yi zaman baki domin yin darasi akan irin sadaukarwar da wato sahabban Imam Hussein suka yi a filin Karbala zuwa gare shi, to ba za a ƙare irin abubuwan da suka yi ba. Domin a nan mun ji irin abubuwan da suka yi na sadaukarwa a dunkulensu jami'an ko da kuma a su a ɗaiɗaikunsu. Alal misali, Imam Husaini tun da ya riga ya tabbatar cewa wayannan mutanen ba za su ƙyale shi ba, kuma domin shi suka zo, In dai sun same shi, to za su iya barin kowa ma. Sai kuma ya ba wa sahabbansa dama akan cewa to ya ba su dama su mai da duhun dare ya zama musu taguwa, su tafi su bashi, ya yafe musu. Amma me suka ce? Sai suka ce, "Wallahi ba za mu barka ba." Sannan kuma a wannan karatun mun ji an yi tahalili na afrad, ɗaiɗaikun wato sahabban Imam Hussein, da irin abubuwan da suka faɗa dangane da sallama wasu zuwa gare shi. Alal misali, Muslim bin Ausaja ko Muslim bin Ausaja ya yi wa Imam Hussein alƙawarin cewa wallahi idan za a kashe ni, a ƙone ni, a shekar da tokata, a sake raya ni, a ƙone ni, a shekar da tokata, a yi haka sau 70, ya ɗan manzan Allah, wallahi ba zan bar ka. An fahimta? To kaga gejin imaninsa kenan. An fahimta ko? 70 marra. To sai kuma shi Suhaib bin Qais, shi kuma sai in ninka, ya kuma ninka, ya kuma ninka. Ko ba ka ba? Yace shi in abin da Muslim bin Ausaja ya faɗa zai same shi sau 1000, to wallahi yana nan tare da Imam Husaini. Kuma sun gaskata ko ba su gaskata ba? Gaba ɗayansu sun yi shahada a filin Karbala. An fahimta? Kafin Imam Husaini ya yi shahada. To wannan shi yake tabbatar mana da cewa lallai sahabban Imam Husaini alaihi salam radiyallahu anhu lallai lallai sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gaskata abin da suka yi wa Allah alƙawari. An fahimta? To amma saɓanin kamar yadda Imam Husaini ke cewa ban ga waɗansu sahabbai wanda suka kai sahabbai na gaskata alƙawari. Wannan haka yake, domin ko sahabban kakan Imam Husaini ba su kai sahabban Imam Husaini gaskata alƙawari. Domin idan muka duba za mu ga cewa irin muhallai daban-daban da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a yi, aka ƙi, ya ce a bari, aka ƙi bari. An fahimta? To wannan shi ke nuna cewa sahabban kakan Imam Hussein sun kai sahabban Imam Hussein cika alƙawari? Ba su kai ba. Saboda me? Saboda lallai sahabban Imam Husaini ababen koyi ne. To da yake mafi yawanci na fi wajahar da talikin da nake yi zuwa ga ishara zuwa ga darussan da ya kamata mu mu koya ko mu ɗabbaka su a rayuwarmu, don wannan shine ilimi. Wato ka ringa taɗbiƙin abin da ka koya na ilimi da contemporary, wato halin da kake ciki, rayuwar da kake ciki a waɗannan kwanakin. An fahimta? Idan mun duba za mu ga cewa mu a wannan zamanin wane ne Husaini? Ina yin tambaya na cikin surutu ake yi, ko ba ka ba? Imamu Khumaini yana cewa kullu ardin karbu kullu yaumin
Ashura.
Wa kullu ardin, kowace rana ma Ashura ce, kuma kowace ƙasa Karbala ce. An fahimta? Sannan kuma kamar yadda muka sani cewa Maulan Musa Ibrahim Zakzaki, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya mana wata magana mai cike da hikima cewa kowanne zamani akwai yazidinsa, ko ba ka ba? Ko muna iya ganin yazidojin wannan zamanin, ko ba ka ba? Irin su Trump, irin su Netanyahu, irin su Tinubu, irin su El Rufa'i, irin su Buhari, irin su Islami da su da sauransu, duk yazidoji ne. An fahimta? Haka nan kuma akwai Husainonin wannan zamanin kai, ko ba ka ba? To mu a wannan ƙasar wane ne Husainin mu? Maulan Musaid Ibrahim Zakzaki Hafizahullah, ko? Mu kuma menene ɗinsa? Tambaya nake, mu menene ɗinsa? Sahabansa ne. Kuma mu almajiran Imam Husaini ne. A bisa wannan abubuwan da muka ji na darussa daga wato sahabban Imam Husaini, mu almajiran Imam Husaini ne. To ya kamata ne kenan mu yi koyi da sahabban Imam Husaini alaihi salam akan Husaini na wannan zamani. An fahimta? Abinda nake so in ce a nan shine, su waɗannan sahabban Imam Husaini, wato ainihin aiki ne Imam Husaini ya ce su yi a aikace, kuma sun aikata ko ba su aikata ba? Sun aikata har zuwa lokacin da kowanne ya rabu da numfashinsa. An fahimta? Amma mu idan za mu tsaya mu gaya wa kanmu gaskiya, magana ta Allah wani abu ne mai sauƙi. Malam, sau nawa yake cewa mu yi kaza mu kasa yi?
Sau nawa yake cewa mu bar kaza, mu kasa bari? Alal misali, yanzu a wannan halin da muke ciki, yanzu mu mun zama makami, makami wanda makiya musulunci da musulmi da wannan harka islamiyya din suke amfani da mu wajen yin zagon kasa da kuma a rushe ita kanta harka. Saboda me? Saboda a wannan zamanin da ya zama maimakon mu zama mun yi amfani da social media a matsayin alhikimatu dalatul mu'min, wato hikima kayan mumini ce batacce, aina ma wajadaha akhadhaha, duk sanda ya sami, duk inda ya samu kayansa sai ya kama kayansa. Amma mu sai muka banzantar da wannan damar, sai muka wulakantar da wannan damar, sai muke yin aiki da wannan dama a kinsa, wato a kan kanmu. An fahimta ai? Ta yadda zai zama wai yanzu a social media ne za a ga cewa mutane ba su da abin da za su tattauna sai sukan junansu, wanda kuma na yi imani da Allah wannan abin yana sosa wa jagoran mu rai, ko da ko bai fito ya yi magana, balle ma ya yi magana sau nawa, ya yi hani, ya yi hani, amma sai ka ga watakila akwai azzalumai, munafukai, wanda su ba 'yan harkar ba ne, amma sukan cinno wuta, sai su rura wutar, shikenan sai ga mutane kuma sun hau kai, wancan da ɓangarensa, wannan da ɓangarensa, kuma kowa yana ƙoƙari ya ga bayan kowa. Wal iyazu billahi. Ya kamata gaskiya mu yi tunani akan wannan abin da aka karanta mana na yau, da irin sadaukarwar da sahabban Imam Hussein suka yi zuwa gare shi na amsa kiransa da kuma tsayuwa akan abin da ya ce da su har zuwa ƙarshen numfashinsu. To mu alal akalla mu taimaka wa wannan bawan Allah, wannan jagora namu, akan daɗaɗa masa wajen yin abin da ya ce mu yi da barin abin da ya ce mu bari. Fatan mu Allah subhanahu ta'ala ya shirye mu, ya tabbatar da mu wannan tafarki, ya ba mu ikon yin aiki da darussan da muke koya a cikin irin wannan karatu da ake mana na abin da ya shafi irin sadaukar da Imam Hussein alaihi salam da kuma waɗanda suke tare da shi suka yi domin wanzuwar wannan addini a wannan har zuwa wannan lokacin da muke ciki. Kuma ala ra'sul amr shine idan muka duba menene sirrin nasarar su Jamhuriya Islamiyya wadda Malam Taqi ya karkare karatunsa da su a wannan ranar. Sirrin shine sallamawa da kuma yin riko da tafarkin Imam Hussein alaihi salam da kuma cika umarnin Allah subhanahu wataala da rashin girman kai, da rashin girman kai da jiji da kai. Mu mun samu kanmu a wani irin yanayi wanda saboda muna ganin yawan kanmu, muna ganin kamar mun fi ƙarfin kowa ma. An fahimta? Za ka lura da irin wannan irin wajen yin wa'ansu ayyuka da 'yan uwa suke yi a lokacin da ake gudanar da wa'ansu ayyuka. Alal misali, wannan magana da Malam Taqi yake yi na cewa Allah ta'ala yana cewa kada ku yaƙe su har sai sun yaƙe ku, idan kuma suka yaƙe ku kuma ku yaƙe su, ko ba haka ba? To saboda haka duk abin da muke yi a yanzu muna yi ne ala sabilin da'awa, domin mutane su fahimci wannan tafarki shine gaskiya, su zo su yi riko da shi. To amma sai ka ga wa'ansu 'yan uwan suna yin ta'addi, suna ƙetare iyaka wajen yin abubuwan da ba za su kawo wa harkar komai face ƙiyayya da baƙin jini a gurin waɗanda ba su fahimce ta ba. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yin daidai da kuma faranta wa jagoran mu Maulana Sayyid Ibrahim Zakzaky. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya kuma sanya ya gama da duniya lafiya. Mu kuma Allah ta'ala ya tabbatar da mu a wannan tafarki ne sai dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A dukkanin masu damuwa a cikin mu, kama ta daga rashin lafiya ne, a damuwoyi ne, ko ma waɗanda iri ne, muna yin tawassuli da wannan zama da muke da albarkar wanda muka zauna domin sa da sahabbansa. Allah ta'ala ya yaye mana wannan damuwa dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ta'ala ya taimaki musulunci a dukkanin faɗin duniya da inda muke dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mu kuma Allah ta'ala ya taimaka mana, ya sa mu zama kayan aiki na taimakon addinin Allah dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma dukkanin ƴan uwan da suke da wato hannu wajen ganin cewa wannan zama da ake yi ya samu nasara kamar yadda ake samu, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya raya mu baki ɗaya.
Ya kuma riskar da mu a cikin ladan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ina fatan Allah ta'ala ya kai kowa gidansa lafiya. Kuma idan Allah ta'ala ya kai mu gobe Alhamis, Allah ta'ala ya ba mu ikon fitowa da wuri kuma ya ba mu sararin garin shi ma mu ci daga cikin darussan da aka shirya na gobe, wanda daman tun a ranar Litinin an yi sanarwa cewa duk waɗanda suke da wato yara jarirai na goye, to a zo da wuri kuma a yi yanayi irin na za a raya ranar Abdullahi Rabi a gobe idan Allah ya kai. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد.